Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin gidan nan muna wa kowa fata na alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da gagarumin sirri. Mun zo muku da gagarumin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A samari, albishirinku. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka. Laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A duk namiji saurayi da yake ta neman sirri na mallakar budurwa, ko kuma namiji ne yake neman sirri na mallakar bazawara, to insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske, ga kuma sirrin mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake ta neman sirrin mallaka, yana so zai mallake budurwarsa saboda waƴansu dalilai nasa, ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, yana ta so zai mallake bazawararsa saboda waƴansu dalilai nasa. To insha Allahu ga sirrin mallakar budurwa da kuma bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallakar, duk namiji saurayi da yake da budurwa, amma sai ya zama budurwarsa tana nuna mar ba ta son sa, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. In ya je gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa, ko idan ya kira ta a waya ta ƙi ɗauka kuma ba za ta biyo sawun kiran ba. Ya rasa yanda zai yi, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya amfani da wannan sirri domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa. To insha Allah ga sirrin mallakar budurwa da kuma bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, mallakar budurwa ko mallakar bazawara mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa kuma ya tabbata tsakaninsa da Allah wannan budurwar yana son ta ne, aurenta zai yi. Amma kuma ita budurwar nasa tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, yana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya je gidansu ya aika ta zo ta ƙi fitowa, ko kuma idan ya kira ta waya ta ƙi ta ɗauka. Kuma sannan idan ta ga kiransa ba za ta biyo sawun kiran da ya mata ba, ko idan ya mata magana a WhatsApp ta gani kuma ta ƙi kula shi. Ya rasa yanda zai yi, yana ta so ya samu sirrin mallaka saboda yana so ya mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi da ƙaunace shi, hankalinta da ra'ayinta ya dawo kansa. Don insha Allahu ga sirrin mallaka mai ƙarfin gaske. Ko kuma namiji ne yake da wata bazawara da yake so, amma bazawarar tasa tana jajja mar aji, tana jujjuya mar baya, tana nuna mar ba ta son sa. To insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirri akan bazawararka, to za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Ko shi wannan sirrin mallakar, idan namiji saurayi yana so zai yi amfani da shi akan budurwarsa, ko namiji ne yake so zai yi amfani da shi akan bazawararsa, to mutum zai bari idan 12 na dare ya yi. Yauwa, idan 12n dare ya yi, sai mutum ya tashi ya yi alwala.
Idan mutum ya yi alwalan nan, sai ya zo sai ya sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Rabbana, Rabbana" sau uku. To bayan ya faɗa, sai ya ƙudurta niyya. Sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni." Da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka jefa sona da ƙauna da cikin zuciyar da Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙauna da Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka karkato da hankalinta kaina. Haka namiji zai faɗa akan budurwarsa, haka namiji zai faɗa akan bazawararsa. To ana yin wurdin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni ɗin ne 3000 tsawon kwana 9. In sha Allahu, to duk wanda ya yi shi zai dace. Bisalam.